Mutanen nan mu suke ki, ba Annabi suke so ba. Wallahi ba su da alaka da Annabi ko ba ruwansu da Annabi. Kuma hujja anan shine, yanzu a cikin yaran nan marasa kunyan nan masu zagin mutane a Bauchi, wani daga cikinsu ya kamanta Annabi da damo. Damo ba dabba bane? Me yasa ya kamanta Annabi da dabba? Amma har yanzu ba su je su protest ba, ba ce sai an je an zauna ba, sai an kure, sai an yi kaza. Me yasa? Saboda su sun bawa kansu lasisin zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin su aka samu mutumin da ya kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mai da raƙumi, wanda mafarkin raƙumi, malaman fassara mafarki sun tabbatar da cewa mafarkin raƙumi ba abu ne mai kyau ba. A mafiya galiban wajaje ba abu ne mai kyau ba, amma ya siffanta manzon Allah da wannan. Har aka samu wannan professor na professor, ban ji ba ban saurara ba, wai zai yana cewa wai tun da a mafarkin yana kawo wani tawili na daban, wai ya shiga wani yanayi. Shi wannan yaron da ya kamanta manzala salama da damu, shi ya fito yake cewa wai ko da bakin mutum kai mafarki bayan wanda ba Balarabe ba, ya dai faɗo ɗan su maganganu, sai ya ce to ka sani ai da Annabi kai mafarki. Kaga wannan ƙarya ne. Abdullahi dan Abbas yana nan a cikin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya. Wani bawan Allah ya zo ce da Abdullahi dan Abbas, ya ce na yi mafarki da manzala sallallahu alaihi wasallam, ya ce siffanta min shi. Saboda in kace kai mafarki da manzala sallallahu alaihi wasallam, za a tambaye ka ya sifarsa take. In ka faɗi siffar da ta tabbata a sunna, to Annabi ka gani, domin shaidan bai kama da Annabi. Amma in ka faɗi ɗan sifofi wanda ba na Annabi ne, to ƙarya kake, ba Annabi ka gani ba. Da wannan bawan Allah ya siffanta wa Abdullahi dan Abbas, sai ce bawan Allah, ko da ka zauna da shi ba za ka siffanta shi sama da yadda ka siffanta shi yanzu ba, sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya gani? Annabi ya gani. Amma saboda tsabagen san zuciya, mutane suka ji sa faɗi wannan magana. A cikin su akwai wanda ya ce Annabi eagle ne. Eagle na eagle da Hausa mikiya. Sannan ya siffanta Annabi sallallahu alaihi da kuma hankaka. Amma duk wannan babu, ba su nuna komai, saboda me? Su burin su kawai ahli sunna ake yi wa. Ko mun faɗa, in muka faɗi magana cikin falalar Allah da rahamarsa, in ka ce nuna, wallahi ba sai an ba mu minti 10 ko mun sha ruwa da hannun hagu ba. A'a, minti 2 ne ga wurin, minti 2 ga wurin. In kuna nufin kiyayya ce, to wannan wani abu ne daban. Akwai wani malami ana ce Malam Mai Bushira, ya ban mamaki. Muna girmama shi, muna mutunta shi, amma yazo yana faɗar wani abu daban na kiyayya da gaba da ahli sunna. Ga abin da aka yi shi a gurin muƙabala ya kasa magana, amma yanzu ya fito yana wani sirin bahani. To shi sa nan gurin dole duk wani ahli sunna ya gode wa gwamnatin jihar Kano, ko musamman mai girma gwamna, saboda mai girma gwamna ya yi adalci. Dama kuma ca muka yi adalci, ba wai kar a ce mallam ya yi nufi, a'a, ca muka yi adalci kuma ya adalci. Adalci shine a tara manyan malamai da suka fi mu ilimi, suka fi mu shekaru, suka fi mu gogewa. Duk abin da za mu faɗa kafin a haifin mu sun daga cikin su duk sun karanta. Amma an bana tambaya ga ansa, in an mana tambaya ga ansa. Amma mutane sun suna hayaniyar banza da wofi, wai ba ya adalci ba, ba ya kaza ba. In ba ya adalci ba, ba gani a bidiyo ba, ba a nuna ma yadda aka yi ba. Wannan abin da yake taimakon mu shine gaskiyar mu da kuma duk abin da za mu yi sai muna da madogara, ba ma shaci faɗi.